Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah, yallaɓai, mai batir ce.
A wannan wanda ake zargi da ɗan ƙungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami a waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa lakabi da 'Yar Bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da A Saurara a Sabuwar Unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa a da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ƙasurgumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato Ɗan Ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban, a Sabuwa, a Ɗandume, Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka? Ka buɗe bakinka.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka lakabi da?
An man laƙani da ɗan ta'adda, ɗan
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
Yan Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama, a Saurari Sabo Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai, laifin me ake zargin ka?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Wani?
Eh.
Domin Allah, yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron Ɗan Ƙarami.
Ɗan Ƙarami.
Eh.
To yanzu akalla ba ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
Mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan manta sunansu yake yi.
Ka ce kun je Sabuwa?
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume?
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari?
Eh.
Kun je Faskari ma?
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To akalla ba a ƙasar ba, a wannan hare-haren da kuka yi kai, akalla mutum nawa ka kashe?
Akalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah, yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah, yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita.
Sai To da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je, me kuke ɗauka?
Domin Allah, muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah, ban shiga, ba mu shiga gidaje.
Kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da
Ba mu kidnapping, domin Allah.
Yanzu da dubunka ta cika, me za ka ce?
Yanzu abin da zan ce, yallaɓai, ɗaya ne. In Allah ya jarabtu, ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba.
In na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukuma ko 'yan sanda, in Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukunna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba da zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada.
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai dan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, dan Jibiya ne?
A cikin gari nake, dan ni dan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya ne.
Kuma ka bi barayi can kuke ta addaba al'umma yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka. To mun gode. Ba Bafulatani ba ne kai, balantana a ce.
To anan abubuwa guda biyu na farkon wannan hadisin dukansu dole ne a sallah. Na farko da ta ce yana buɗe sallarsa bit takbir, da kabbara. Wannan ita ce takbiratul ihram, kabbarar harama, wanda dole ce a sallah, wajibi ce. Wanda ya zo buɗe sallah bai kabbarar harama ba, ba ya da sallah, ko da tare da liman, ko da sun yi sallah tare da liman, ko da liman ya bi. Abinda ake so, ko da ka zo zaka masallaci ka tarar liman na yin sallah tare da mamu, to dole ka tsaya a tsaye tukunna ka fara yin takbiratul ihram, kabbarar harama, kafin ka shiga cikin sallah din. Bayan wannan, abu na biyu sai me? Sai karatun Fatiha. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda duk bai karanta karatun Fatiha ba. Saboda haka to karatun Fatiha ya zama dole. Idan azhar da la'asar ake yi, dole kai ma zaka karanta Fatiha a ɓoye, kai ma kai zaka karanta Fatiha. Amma sura wannan ba a wajabta maka karanta sura ba, amma dole ka karanta karatun Fatiha a lokacin da kake bin liman a sallar azhar ko la'asar. Amma idan aka zo magariba da isha'i, a raka'o'in biyun farko za ka yi shiru, ba za ka karanta Fatiha ba. Saboda me? Saboda liman yana karanta Alkur'ani a bayyane. Allah kuma ya ce idan ana karanta Alkur'ani ku shiru ku saurara. An gane ko? To saboda haka wannan dalilin ya saka wannan kenan. Amma karatun liman na magariba da isha'i na sallar raka'o'in ƙarshe, isha raka'a biyun ƙarshe, magariba raka'a ɗayan ƙarshe, za ka karanta Fatiha. Wannan shine. Sallar asubahi kuma ba za ka karanta Fatiha ba, domin dama gabaki ɗayanta a fili ne ake karatun. Wannan kenan. In kai kaɗai ne kuwa, kowace sallah, kowace raka'a za ka karanta mata Fatiha da sura. Fatiha ya zama dole. Wannan kenan, abu guda biyu na zama dole. Wa idza raka, Annabi idan zai ruku'u, ruku'i dole ne a sallah, yin sa dole ne, sannan dagowa daga ruku'i din shi ma wajibi ne, domin idan mutum ya yi ruku'i kuma bai dago ba, saboda haka bai da sallah, sallarsa ta lalace. Shi yasa ma idan mutum ya bi liman sallah, da ya zo sai tarar liman ya dago daga ruku'i, baka da wannan raka'a din. Idan an yi sallama sai ka sake wannan raka'ar, domin baka samu ruku'i ba. Dole ne a sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya dago, idan ya tafi ruku'i, idza raka'a, idan zai tafi ruku'i, baya me? Baya daga kansa kuma baya sunkuyar da kai. An gane ko? Yana daidaita kansa, domin daidai ka zama ka daidaita a ruku'i yadda Annabi yake, shi ma wajibi ne a sallah. Yin ruku'i ba irin na Annabi ba, watsewar sallar ka ne. An gane ko? Walakin bai zalika. Wa idza rafa ra'sahu min ar-ruku, haka Annabi in ya dago, wato kenan yana dagowa kenan daga ruku'i, kamar yadda ya tabbata a cikin wannan hadisin, domin wanda ya tafi ruku'i, kamar yan kala kato waɗansu ba sa dagowa, in suka yi ruku'i kawai sai a zarce sujada. An gane? To duk wanda bai dago daga ruku'i ba, bai da wannan sallah din, bai da wannan raka'a. Haka idan Annabi ya dago daga, lam yasjud, baya tafiya sujada, hatta yastawiya mai qa'iman, har sai ya daidaita aina? A tsaye. Baya tafiya sujada har sai ya daidaita tsaye. Wa kana idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kansa, minas sajada, daga sujada, sujada ta farko kenan, lam yasjud, baya tafiya wata sujada din, hatta yastawiya qa'idan, har sai ya daidaita a zaune. Ma'ana yin sujada wajibi ne a sallah, dagowa kuma daga sujada din dan tafiya wata shi ma wajibi ne. Domin akwai waɗanda in suka yi sujada kawai suka kai goshin su ƙasa, wannan sujada ta farko in suka yi so, saboda haka shikenan kurin a haka za su gama sallah din. In sun kai goshin su ƙasa kawai sai dai su yi sallama haka kawai, shikenan sallah ta ƙare. To wannan ma ba sallah ba kenan. Sallah irin ta Annabi, ana in an yi sujada ana dagowa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama in ya sujada, in ya dago daga sujada ta farko, baya tafiya wata sai ya hatta yastawiya qa'idan, har sai ya daidaita a zaune. Wannan kenan. Wa kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, Fi kulli raka'ataini, a kowace raka'o'i, a kowaɗanne raka'o'i guda biyu na kowace sallah, at-tahiyya, ya kasance yana karanta tahiyya. Ma'ana, a raka'a biyun farko annabi yana karanta tahiyya, a raka'a biyun ƙarshe annabi na yin tahiyya. To a raka'a ta biyun nan, a waɗannan raka'o'i guda biyun nan da ake karanta tahiyya, wacce tahiyya ce ta zama wajibi a ciki? Da tahiyyar tsakiya da ta ƙarshe, wacce ce dole? Ta ƙarshe ita ce dole ba? Tahiyar farko ba dole ba ne. Ta tsakiya, ma'ana in an ce ba dole ba ne, ana nufin sunna ne. Ma'ana ana nufin in mutum bai yi ta ba a sallah, sallarsa ba ta ɓaci ba. Ma'ana zai yi sujada ne kawai bayan ya gama sallah. Eh, in ya ga dama ya kabali, in ya ga dama ya bani. Ko kuma malamai, ko kuma in za mu bi mazhabar Malikiya, me aka samu, ragi ko ƙari? Ragi aka samu ko? To wanda ya rage a sallah me zai yi? Kabali zai yi. Eh, wanda ya rage a sallah zai kabali. Saboda haka to tunda yanzu an rage tahiya ba a yi ba a raka'a biyun farko a sallar azhar ko sallar la'asar ko sallar isha'i ko sallar maghrib, tunda an yi samu wannan rage din, to saboda haka za a yi sujada kabali kafin sallama. To wannan kenan. Wannan tahiyar ba dole bace. Ma'ana in na ce ba dole ba, ina nufi in ba a yi ta ba sallah ba, amma sallah ba ta ɓace ba. Amma tahiyar ƙarshe ta ta ƙarshe wacce daga ita za a yi sallama, in mutum bai yi ta ba kurin a sallah ta lalace. Ita wannan dole ce, kamar yadda malamai suka tabbatar. Wa kana, annabi ya kasance, ya furishu rijlahu yusra, yana shimfiɗa kafarsa ta hagu, wa yansibul rijluhu yumna, sannan kuma ya cike kafarsa ta dama. Ma'ana yana zama kan kafarsa ta hagu, kafarsa ta dama kuma ya cike ta, ɗanya babban ɗan yatsan sai kalli na ya kalli alƙibla. Wa kana, annabi ya kasance, yanha an uqbati shaytan, yana hani daga zama irin na shaytan wanda mutum zai yi ɗin nan, mutum ya zauna ya tsakiyar kafafuwansa haka, wa zaman raƙumi. To annabi ya hana zaman raƙumi a sallah, shine uqbati shaytan. Wa yanha, annabi kuma ya hana an yaftarishar rajula, mutum ya shimfiɗa zira'aihi iftarashi subu'i, yadda kura take shimfiɗa wannan hannunta haka kenan. Annabi ya hana mutum ya shimfiɗa hannunsa yadda kura take shimfiɗa hannunta. Wannan shi ma Yahuda ke yin haka. Wa kana, ya kasance, yahtimu salata, ya kasance yana cika sallarsa bit taslimu, da sallama. Wato kenan wanda bai sallama a sallah ba, sallar sa bata cika ba. Wannan shine, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cika sallarsa da yin sallama. To wannan jin wannan shine ƙarshen wannan hadisin. Kafin mu tafi na gaba, akwai tambaya ko babu? Mu wuce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga wata malam, tambaya na ita ce, malam, menene hukuncin, akwai malaman da suka yi magana akan cewa babu kyau yin nafila bayan sallar la'asar.
Wannan
Amma kuma za ka da yawa wasu mutane da yawa za ka suna yin nafila bayan sallar la'asar a maimakon kai sallar kafin nafila kafin sallar la'asar. Malam, me kwakwaran, me tabbataccen magana akan yin sallah bayan nafila bayan sallar la'asar?
Yin sallah, amma wannan tambayar ta gabata cikin abin da makaranta. Yin sallah bayan yin nafila bayan sallar la'asar, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Bayan la'asar annabi ya ce har sai rana ta faɗi, bayan asubahi har sai rana ta fito in mutum zai nafila kenan. Annabi duk ya hana yin sallah, yin nafila bayan waɗannan. Amma akwai nafilfilin da akwai nafilar da kai malamai suna ganin za a iya yi, kamar tahiyatul masjid, sallar da ake nafila raka'a biyu in mutum ya shigo masallaci, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci to fala yajlis, idza dakhala ahadakumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'ataini, hatta yusalli raka'ataini. Mutum idan ɗayan ku ya shiga cikin masallaci kar ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. To sai malamai suka ce idan mutum ya shigo masallaci yana son ya zauna bayan sallar asuba, bayan an sallar asuba an watse, mutum ya shigo kuma rana bata fito ba, mutum ya shigo masallaci yana so ya zauna, suka ce ba laifi in yayi tahiyatul masjid, saboda annabi ya ba da umarni. Haka bayan la'asar, bayan an yi sallar la'asar, mutum ya shigo masallaci so yake ya zauna, ba sallah dama ba wai an yi sallar la'asar an gama. Suka ce saboda haka shi ma yana da zai iya yin sallah tahiyatul masjid in ya shigo masallaci, zai iya yin wannan raka'a biyun ba laifi. Allahu a'lam.